Islam and Muslim TV, tashar addinin Musulunci, tashar da ke kawo muku abubuwan da ya shafi addinin Musulunci. A yau za mu kawo muku tattaunawa da Prof. Muhammad Mustapha Gwadabe a kan ta'addancin Wahabiyawa akan sufaye a jami'o'in Najeriya. Ku sha saurare lafiya.
Babban darasin da aka tattauna na shi neman haɗin kai tsakanin musulmai. Wato abin da yake faruwa da mu addinin musulunci yanzu ya yi yawan da bai kamata kuma a cikin musulma na samun damuwa ba, musamman makarantun yanzu na ƙasa da jami'o'i. Za ka ga musulmai na yin wazifa ko na yin zikirin juma, a je a tashe su. A Maiduguri ma abin da ya faru, har ɗaukan su ake aka a je a jefar da su. A Bayero University ya faru, har tsinka carbin mutane ake. Kwanaki can ma, kwanaki bayan ya ka Ahmadu Bello University. Mu wannan taro abin da yake kira shine kamata ya musulmai su fahimci abin da yake damun musulunci yanzu. Rigima ba ita ce musulmai suke buƙata ba. Musulman na abu ɗaya suke yi, Ƙur'anin su ɗaya ne, alƙiblar su ɗaya ne, annabin su ɗaya ne, ba wani bambanci. Ba ka zama musulmi sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk kowa abin da zai faɗa kenan. Abin da muke kira shine ta kamata yayi a fahimci wannan, a zauna lafiya da juna. Wannan shine abin da addinin musulunci kenan.
Amma Prof, me yake faruwa ne yake jawo? Mun taɓa magana kan maganar a hana wazifar na jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Shin an samu wani ƙarin abu ne ko kuma wata jami'ar ma ta kama ne, ko me yake faruwa ne yanzu?
Ahmadu Bello University ya yi sauƙi saboda gaskiya mun samu shugabanni na makaranta wanda suka tsaya suka saurare mu, aka yi bayani, kuma suka ga cewa ba wani abu ake nema ba, so ake da kowa ka bashi yancinsa. Ɗaliban nan kowa na biyan kuɗin da suke biya na ƙungiyarsu. To me isa kuma in yazo zai yi ibadarsa za a hana shi? Tunda ibadan nan ba ta shiga lokacin sallah, ba ta shiga lokacin damuwa na mutane, kamata ya ba mutane dama su yi abin da ya kamata. Amma kwanan nan an sake samun irin wannan damuwa a Bayero University, abin ya ba mu mamaki. A Kano ita ce cibiyar Tijjaniya, amma a ce ana an samu damuwa. Amma makarantar mun samu shugabannin makarantar su nuna ba su san me ya faru ba, ba san ko me yasa, amma sun shiga daga baya sun daidaita al'amura. A Maiduguri ma wannan abin ya faru, amma duk an daidaita al'amuran. Abin da duk da muke kira shine ko a samu zaman lafiya, a samu fahimtar juna. Ba dalilin da yasa wani ya ce zai Tijjaniya, kai ka ce ba zai yi ba. Kai bai ce ma dole kai ba. To da addinin musulunci abu ne mai sauƙi, babu dole a cikinsa. To kiran da muke shi cewa a tsaya a fahimci juna dan mu zauna gida ɗaya, mu zauna tare.
Amma Professor, menene damuwar da shin an ce kamar ƙungiyar MSS ne ko?
Eh, yawanci ƙungiyar damuwar dama ba da hukumar makaranta ba ne, damuwar da ƙungiyar MSS ne. Kullum su magana shine cewa wai akwai wani abu suke kira biɗa. Saboda haka duk wani abu suka ce biɗa ne, biɗa ne. Ko biɗa nan sun kasa ma fahimtar ta menene biɗa. Su je su duba aikin da Usman Dan Fodio yayi. Wannan ana magana fa 19th century, saboda sun hangi cewa irin wani abu zai iya zuwa. Ya magana cewa meye ma biɗa ne, ya gwada mana cewa ai biɗa nan ma ta kasu kashi kashi, akwai biɗa ma da addinin ma bai yiwuwa sai ita. Yanzu ga misali, ka duba ginin masallacin mu gaba ɗaya, ka duba yadda muke masallacin mu. Dole masallaci ya sai da loudspeaker. Yaushe aka fara amfani da loudspeaker? In ka ce wannan biɗa ne, a ce a daina shi, to me wannan abin zai jawo? Irin wannan abin da muke magana, rayuwa yanzu ta canja. Shi Ibrahim ya taɓa gaya wa mutane lokacin da ya zo yi magana a rediyo, ake magana, ya ce a'a, ita rediyo fa ta zo ta kai saƙon manzon Allah ne inda kafa bata ji ba. Shi ne magana. To yanzu ka ce rediyo biɗa ne, to kenan ai ka tauye wa yaɗuwa addinin musulunci. In ka ce yanzu kamar jirgin sama biɗa ne, ai ka da ya za a je maka. In ka ce irin akwai abubuwa da yawa irin wannan. To shi muke bayani akai, mutane su fahimta, su gane cewa addinin musulunci na abu ne mai faɗi. In baka san shi baka je ka zauna ka sani, ka gane. In kuma an haɗu, kamata a fahimci juna, kar a zo ana rigima da juna. Wannan ba zai kai muku ina. Rikicin da addinin musulunci ke ciki a duniya ya ishe shi, bai kamata a cikin gida ma mu rinka samu wannan rikicin.
Da suka bar Prof, ka kawo maganar tsinka carbi.
Haka eh.
Me yasa za a tsinka?
Wannan abu ya faru, wato irin wannan rikicin ne. Ka san in ana wazifa, Tijjana suna amfani da carbi, da shi suke kidayarsu da lazimi da suke yi. To.
To makircin da ake, in an zo hana yi, in sun ƙi hannuwa sai a shiga tsakiyar da'ira, in sun ƙi denawa sai a rinka kwaciyar mu ana tsinkawa ko a cire musu da'ira. Haka ake tauna rigima. Inda ka ga da ya faru a Maiduguri, har ɗaukan su aka rinka daka ana fita da su daga masallaci. To kaga abin ya je har ya kai ga rikici da kuma rashin fahimta. Amma kullum muna ga mu ɗalibanmu shine kuma irin wannan taron muhimmancin su kenan. Kar ku dakata kowa wajen rigima, kar ku yadda a cusa ku cikin rikici da shugabannin makaranta, kar ku yadda a cusa ku cikin rikici da abu. Ai aka nuna polytechnic ya faru, masallaci ne aka ba da dama su gina, an ba yan Tijaniya saboda wannan rigima. An fara gini, suka je bulan simintin suka rinka rusawa. Wannan abu ya faru, akwai abubuwa da yawa da su tabbatar da haka. Amma kullum mun wannan taron muna jan hankalin yaranmu. Kowace jami'a in akwai timsan na yaranmu, to suna da patrons. Duk abin da za su sai patrons sun yi da sannan za su yi abin da za su, ba su je sai abu da kansu ba. Muna jan hankalin cewa zaman lafiya ya fi komai, kuma abin da addinin Musulunci ke faɗa kenan, shi kuma Tijjaniya take tabbatarwa.
Wato ma'ana wannan MSS, wato ƙungiyar ɗalibai musulmi, mutane salafawa sun fi yawa a ciki kenan?
Wato ba yawa ne suka fi ba fase, amma shugabancinta da yadda suke fita shugabanci suna tabbatar cewa ba su bar wani wanda ba shi da irin tunanin su ya shiga ba. Ka kama kamata a ce abu ana yin shi kamar democracy, ana ɗalibai duk su shigo a yi zaɓe ko a wani ba sa haka. Suna da shura, shura ɗin nan tana zaɓar mutane da dama irin tunaninsu ne, da su ake kullewa a yi mitin, da su aka ake. In za ka shiga zaɓe, in aka ma kira ka, in aka yi cewa kana wurin Tijaniya, za a cire ka. Wannan ya faru a wurare da yawa. Akwai ma wani lokaci da ya faru a wata makaranta, an ma zaɓuwar, sai daga baya aka gane cewa ga abin da yake yi, sai aka daina harka da shi. Ko da ke yana da ofis ba, amma an watsar da shi a gefe. To abin da muke faɗa cewa ko ita MSS amfani ake da ita, kuma muna faɗa cewa wannan cutarwa ne yake yi, ba abin da ya kamata rinƙa ba kenan. Kamata MSS ta haɗa kan musulmai, ya zama cewa ana kallon alƙibla guda, kamar yadda addinin Musulunci haka yake, alƙibla kaɗan guda yake kallo, ba wani waje da yake kallo bayan wannan abu.
A ƙarshe wato, amma in haka ne, Professor Muhammad Mustapha Gwadabe, waɗanne manyan matakai za ku ɗauka don sulhunta da juna, kar a samu wata matsala a jami'a sanadiyar irin waɗannan abubuwa?
Wato matakan da muke ɗauka shine wannan organization, muna cewa ɗalibanmu su zamanto suna da ƙungiya da sunan members su, kuma da su tsaya akan menene Tijjaniya, kar su je shiga wani abu daban. Me muke nufi da wannan? Cewa Tijjaniyan nan abu ne muke muna zama kullum mi wazifa, to ya zama tuto ana taruwa a wannan wazifa, kuma shi kadai yake yi, kar a ja kirkiro wani ba sa a ciki. Sannan ya zama to a individual, a ɗaiɗaikun yaranmu, kowanne yana yin lazumin sa na safe, yana yin lazumin sa na yamma. Wannan yana ƙara ba da kamala a cikin yaran. Ba za su je suna shiga rikici ba, ba za su je suna yin cultism ba, ko suna wani abu mara kyau ba. Sannan duka Juma'a za su taru su zikirin su na Juma'a, zai kara musu fahimtar juna da sanin juna da wannan, kuma shine zai gina community na Tijjaniya a wannan. To in suka tsaya kan wannan, za ga cewa rigima sai dai a tsokane su, amma su ba su shiga ba. Sannan mukan samu school authority, mukan je mu same su, mu musu bayanin cewa wai me yaran nan suka yi ne. Mun taba zama da vice chancellor na wani lokaci na Ahmadu Bello University, muka ce wai me yaran nan suke ne? Su kansu muka tambayi mutanen MSS, suka ce a ba komai suke ba, amma su ba su a rinka shiga masallaci ana yin wazifa da sauransu. Sai vice chancellor yake cewa to da me wannan abu yana da me, ta yaya yake damu? Suka ce a baya damu, because me suke cewa? La ilaha illallah, astaghfirullah, salati ga Annabi. To in wannan ne, ta yaya yake damu? Sai suka kasa faɗa komai. Sai ne yake ce musu, in har bai damun ku, me yasa ni kuma zan dame su? A dalilin haka ne sai ce na ba su dama ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma su je su rinka wazifarsu. Haka yasa ba da zaman lafiya a Ahmadu Bello University na dogon lokaci. Sai dai kuma irin wannan giyar tasu ta rikici ta sake tasowa, in aka samu wani fitinanne daga cikinsu sai ya taso ya shi a lokacinsa dole sai an daina. Su kuma wannan yara abin da ya riga ya shiga jikinsu, suna a gida da iyayensu, suna a cikin community, saboda haka me zai sa in sun zo makaranta ba za su yi? Wannan shine abin da hanyoyin da muke bi, kuma cikin ikon Allah ana samun kwanciyar hankali. Duk sanda aka samu shugabannin MSS masu tunani, masu hankali, suna shiru da abin da su tunda dai ba sa damu mu, abin suke su kadai, ba cewa suke dole sai mu da sai mun shiga cikin su ba, ya da su yi abin da su. Wannan shi ne ke ba da zaman lafiya na dan wani lokaci kafin a sake samun wani mai fitina ya zo ya ce a shi a lokacinsa ba za a yi ba.
So abin da nake so nuna cewa ba wai cikansu wato tsari ne na MSS haka ba, a waɗansu ne daga cikinsu suke fito da irin wannan magana. Ko babu ruwan shugabannin makaranta akan wannan abin da haka, illa iyaka shugabannin makaranta su tashi hankali ne ba sa so, shi yasa wani lokaci su ce to a daina. To duk sanda aka tsokane mu sai mu ce ba ku ƙyale su, so suke in magana ta tashi makaranta ta ce a to a daina sai wani lokaci. Mu ko ba ma daina, kullum muna yi. Kajin da abin yake.
Farfeso Muhammad Mustapha Gwadabe, mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla.
Sai wani lokaci mun samu dama za mu yi wata zanta.
Insha Allah ne kaya.
Madalla, assalamu alaikum.
Madalla, alaikum salam.
Wannan shine ƙarshen tattaunawar Prof akan wannan maudu'i. Idan wannan shine karo na farko da ku fara ziyartar channel ɗinmu, ku danna mana subscribe, ku yi mana like, ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku yi comment da share. Islam and Muslim TV, tashar addinin Musulunci.